Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 46, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ladi, wallahi asiri na ƙiris ya rage tono. Ni na rasa mafita, kin san tun yaushe nake neman ki kuwa? Na bar yarinya da guba, ita bata kashe Ayan ba. Ta riga kuma ta san sirri na. Gashi ne ma take ta auri ɗana, ban sani ba ko Adil ɗin take son ciyarwa da gubar ya mutu. In shiga uku kuma. Ta ɗaya ɓangaren Ladi ce ta kwashe da dariya ta ce, kai ƙawata, sai ka ce baki san wace Ladi ba? To ai tun kafin ki kawo ƙorafi na riga na magance miki ita. Bakin ta a miki ba za ta taɓa iya faɗa kowa ba, ko da ta niyyar faɗa kuwa. Ki kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu. Dariya suka saka kafin Ummi ta ce, ina kuwa kwanciyar hankali ka yi baƙo ya mutu. Ke Ladi kawar arziki ce, na gode sosai. Ladi ta ce, kika ce tana son auren ɗanki, saboda mene garin yaya kika bari hakan ta faru? Kin manta Firdausu ne ko kin manta yadda muka yi da ke? Hajiya Hadiza, kar ki kuskura fa ki ci amana ta. Ummi da ta mance da kullilliyar su har ta subuta baki ta ce, haba Ladi, ai amana bata ce haka ba, kin ji kin ji. Ta bata labarin Bilkis sama sama da kuma wai ita ta shiryar da Adil shine suke so ya aure ta, kuma shi ma yana son ta. Ladi ta ce, yanzu na ji batu, na sha da ki ake shirin haɗa baki wurin munafunta ta. Kar ki sha mamaki saboda wannan matsala Indira garin Yola, sai dai ko me zai faru ya faru. Yarinyar kuwa bata san wace Ladi ba, duk inda na ratsa ba ni da alkhairi ko kaɗan sai sharri. Na tabbatar da shedan da kanshi zai fito da ya jinjina wa Ladi. Ya duka gaba na ya ɗauki darasi. Da ni take zancen ki faɗa wa ita uwar ɗakin nata. Ko kin faɗa mata ne? Ummi cikin sanyin jiki ta ce, a Ladi, duk ta yanda na so samun ta abin ya gagara. Na dai fara sanar mata amma zan ci gaba da neman ta. Daga ran da na same ta za ta san komai. Gashi ta ma ta tsani yarinyar. Cikin gamsuwa Ladi ta sallama da Ummi suka ajiye waya. Daga kan da Ummi za ta yi sai suka haɗa idanuwa da Adil da ke tsaye tun farkon fara wayar ta a wurin. A tsaye yake, sai dai wallahi bai san wani irin aiki system ɗin jikin shi ke yi ba. Tun daga sanda ya ji Ummi na ambatar kashe Ayan ta hanyar Bilkisu ya ji duniyar ta tsaya mashi cak. Jikin shi ne ya ɗauki rawa, tsoron duniya da abin da ke cikin ta na rufe shi. Shi kuma bayan jarabtar shaye-shaye, ashe yana cikin jarabawar shi samun gurɓatacciyar uwa wacce za ta iya sawa a kashe mai rai. Me za ta yi da duniyar nan? Wannan kam ya rasa kishi ne ko jahilci. Fusgewa ta yi ta haɗe gabas da yamma tare da tsira mishi idanuwa. Tsabar iya barikanci duk da zuciyarta rawa take yi. Cewa ta yi, me ya kai mun tsaye aka lafiya kuwa? Mamaki ne tsantsa ya rufe shi. Shi take kuma tambaya bayan duk abin da ta san ya ji, lalle ya tabbatar ummin shi ta yi nisa. Hankali ya isa gabanta ya zube tare da ɗaura kanshi kan cinyarta. Magana yake so ya yi sai dai ina, kuka ne ya kubce mishi. Sosai yake kuka kamar mace, har bugun zuciyar shi take ji daga zaunen da take. Sai dai bata damu ba in har akan Ayan da wancan da waɗancan mutanen da ta tsana yake yin wannan kuka. Ya tashi ya bata wuri. Da ƙyar ya tsayar da kukan shi ya ce, Ummi, na roƙe ki dan girman Allah kar ki cutar min da ɗan uwa. Kar ki zama mai shiga hurumin Allah koyaushe. Ummi, ba da ilimin addinin da zan ce miki gashi gashi ko in miki wa'azi ko nasiha saboda baki bani ba. Amma ki sani wallahi daga sanda kika ɗauki hakiran da bai miki komai ba, daga ranar kin yi sallama da kwanciyar hankali da nutsuwa. Na roƙe ki Ummi, dan daraja Allah ki bar magana cutar da wani ko da ba dan uwana ba ne. Jan hanci ya kafin ya ci gaba cikin sassanyen murya wadda kuka ya so ya ci karfinta. Ya ce, Ummi, me yasa kike son rusa duk wani farin ciki na zuwa bakin ciki ta hanyar cutar da Bilkisu? Ummi, ita da bata fito da wani laifi ba, ta fito ne fa a matsayin diyar mijinki. Ba abin da ta yi miki fa, me yasa kika tsane ta haka? Bai karasa ba ta wanke mishi fuska da maruka har bi kyawawa ta da hambare shi daga jikinta. Cikin tsawa ta ce, har kai zaka faɗa min abin da zan yi? Yaushe aka haife ka? To bari ka ji in faɗa maka Adil, in baka sani ba. Ni nan ni ce uwarka, ni na ɗauki cikinka daga ranar farko har ka cika wata 9, ni na kuda na haife ka. Na kuma raine ka tun daga lokacin har zuwa yanzu. So ba kai zaka faɗa min abin da zan yi ba in har ba za ka biya ni waccan ɗawainiyar da na lissafo ba.
Sannan ka sani ko mutuwa kake kana tashi Adil, ba za ka taɓa auren yarinyar can ba. Akwai wacce na zaɓa maka tun ba yanzu ba, ita za ka aura, ko kana so ko ba ka so. Na gama magana ta, tashi ka bace min daga gani. Zai yi magana ta daga mishi hannu tare da nuna mishi ƙofa. Miƙewa yayi a sanyaye ya fice, jiri na kwasar shi haka ya fice yana daddafe da kanshi. Ta sani ko giyar wake ya sha ba zai taɓa faɗa wa kowa tana shirin kashe Ayan ba, saboda duk lalacewar uwa uwa ce. Ko tausayin Adil bata ji a ranta ba, haka ta ci gaba da harkokinta ba tare da ta damu ba. Ta ɓangaren Ayan, tun da ya dawo Yola ya maida hankalin shi kan aikin shi, saboda gaskiya yana da aiki da yawa. Kuma akwai aikin da yake bin shi. Akwai abin da ya mishi jabi da ɗimbin nasara, ya shafe case ɗin Umaru Mubi tas a shari'ar da har lafiyar shi suka so taɓawa ta hanyar kai mishi hari gida, inda Allah ya taimake shi iyalan shi ba sa nan, kuma su ma ba su je da bindiga ba saboda ƙananan 'yan daba ne aka haya. A daren artabu sosai suka sha da Ayan, saboda ya kasance mutum ƙaƙƙarfa wanda in ta fannin doke-doke ne da wuya ka dake shi, tun ma yana yaro bare da girma, kuma bai daina motsa jiki ba, saboda har yanzu yana motsa jiki da kaya na ƙarfi, kuma baya shantakewa haka kawai, kullum cikin mai da hankalin shi yake yi, kuma baya son abin da za a cutar da iyalan shi. Sai da ya musu duka kafin ya kira police, aka zo aka tafi da su aka rufe su, wanda ya sake kafa hujja bayan papers ɗin da ya yi presenting na tabbas Alhaji Umar shine ya umarnin da tsara wancan gini da ya rushe da mutane, da kuɗin shi aka yi amfani aka biya 'yan uwan duk wanda ya tsinci kanshi cikin wannan matsalar. Diyya ce sai da aka biya kowa, wanda kuma aka kama su da hannu aka tura su gidan prison. Shi ma tura shi gidan prison aka yi ɗaurin rai da rai. Wannan case ya zo wa Barista Ayan da ɗimbin nasara da kuma suna, yanda har mahaifin Zahira sai da ya karrama shi. Duk da wannan nasara da ya samu, hankali, nutsuwa, tunani da zuciyar shi duka ba sa tare da shi. A cikin garin Yola sun mishi nisan kilometers ba adadi. Bai daina takamaiman ba tare da takamaiman dalili ko sila na jin abin da yake ji ba. Sai dai abin da ya sani ba zai taɓa ba wa shaiɗan dama amfani da shi wajen ha'intar ɗan uwan shi ba. Ta gefe guda, tun Gombe ya buɗe sabon case da ya kasance gagarumi ta ƙarƙashin ƙasa kuma ya fara, kuma shi ma da alamun nasara tare da shi don yana ganin haske. A wannan karan mahaifin Zahira ya so ya zama musu lauyan gwamnati, sai dai ya nuna sam bai da sha'awa akan hakan. Hakan ya sa shi ma ya haƙura ya ƙyale shi, yana kiran Zahira saboda ita bata taɓa daga waya ta kira shi haka nan ba, sai wani abun ne ya faru. Za su gaisa sama-sama ta mishi ƙorafin da har ya saba da shi. Ya kuma wargaza mishi ɗan kimarta saboda ƙorafin Innani, ta mata kaza, ta mata kaza. Innani bata amsa gaisuwarta ba, Innani bata mata magana ba. Duk yana jin ta ne kawai, sai dai bai yarda ba sam. Ta kai wa Innani abinci, Innani ta zubar, ta ce kar ta ƙara kawo mata. Har da Bilkisu da Islam sun zo har falonta, wai za su dake ta. Yakan ce mata ina Sahar za ta je, ina Sahar ta je ta ba su su gaisa, sai ta nuna mishi ita ba ta kusa da shi, amma tana kewar shi. Da yadda take amsa wayar ya san a tsorace take, zuciyar shi bashi take yi, barazana Zahira ke mata. Domin kuwa in ya jajirce dole a kirawo Sahar su gaisa, to haka zai ji ta wani sukuku da ita. Wani abin da yake ƙara bashi tausayi game da yarinyar kenan. Hakan zai haƙura da waya da yarinyar shi ya mata sallama. Daga nan kuma sai ya kira su Innani su gaisa. Tsohuwar ba ta taɓa mishi complain ɗin matar shi. Haka babba za su gaisa su tattauna abubuwa masu muhimmanci. Sai dai bai taɓa kawo mishi baƙin halin Zahira ba. Shi karan kanshi babba ya san Ayan ba ƙaramin haƙuri da ƙoƙari yake yi ba. Kin san Allah, ki san yadda za ki yi da ni. Birthday na wani satin ne kuma yanda na saba nake so. Haka kawai ƙawaye na su raina ni ba zai yiwu ba. Umma Hadiya ke wannan magana. Mama da take sanye da wata doguwar riga ta yafa mayafi a kanta ta wani irin baki. Hannunta har yanzu a makale yake da wuyanta, kusan sati 2 ciwo ya ki karewa. Kallo dai za ka yi mata kasan tana cikin wani yanayi, duk ta fige. Damuwa ta dawo kanta sosai. Ta ce, Hadiya, ba kya ganin halin da muke shirin shiga ne? Ke birthday ne damuwarki ko rashin lafiyar mahaifinki bai dame ki ba ko sai wani birthday? Tunda fa Tun fa daga ran da ya samu paralyze ana neman sati na uku, Ummu, baki sake zuwa asibiti ba. To bari ki ji, companies ɗin mu huɗu duka yanzu a rufe suke. Guda uku duk rashin albashi da kuɗin gudunmawa ya sa aka rufe su. Ɗaya na ruwa kuwa NAFDAC sun rufe saboda wani dalili nasu da ban ma fahimta ba. Lauyan abbanku ya ce ba zai iya karɓowa ba saboda hujjar su ta fi tamu ƙarfi. Umma Hadiya, store ɗin mu guda biyu na je, sai dai kamar haɗin baki. Abin da ya faru a sauran kamfanin haka ya faru. Kuma kowa ma ya gudu ya bar mu, wasu ma sun shigar da ƙara. Sai dai ba abin da police suke ci muni sai kuɗi. Yanzu fa ba mu da abin da muka dogara da shi Hadiya. Ga jinyar mahaifinki cin kuɗi ne da shi. Bayan gidan nan da motoci sai gwalagwalai na, sai kuma ɗan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba a akawun ɗin mahaifinki. Shi ne kike magana birthday iyi Ummu? Cikin kowan kula ta ce, ni duk wannan bata shafe ni ba mama. Abin da na sani kawai shine inda na saba birthday haka za a yi mini. Babu ruwana da wani rufe kamfani da waye-waye, na riga na faɗa miki. Daga haka ta fice fu ta bar gidan. Ajiyar zuciya mama ta sauke kafin ta miƙe ta shiga ɗakinta. Bata zauna ba aka kira wayarta daga asibiti, jikin mijinta ya burkice. Da sauri ta fita ta tafi ba tare da ta rufe ɓangaren ta ba ko main falo ɗin. Isar ta asibitin ke da wuya, darta ya nemi ganin ta inda ya mata bayanin Alhaji ya ki kwantar da hankalin shi. Gashi jini ya shiga kwakwalwar shi, ana buƙatar kuɗaɗe. Domin kuwa sai likitocin ƙwaƙwalwa sun yi aikin fidda jinin kafin kuma a bar su ci gaba da nasu. Bata fito da kuɗi ba, shine ta nemi alfarman bari ta koma gida yanzu za ta dawo. A hanzarce ta fice, direba ya ja ta. Gudu-gudu ta haura sama zuwa ɓangaren ta, ɗakin da ta shige tare da janyo durowa da ta san take ajiye gwalagwalanta cikin wani ƙaramin kit. Sai dai sama ko ƙasa ta nema ta rasa. Ta san dai bata taɓa canja mishi matsuguni ba, bare ta ce ta canja ne. A haukace ta fara wargaza ɗakin da hannu ɗaya, duk inda ta san take ajiye abu ta nema ta rasa. Wani irin ihu ta tsala tare da sakowa da gudu. Ihu ta dinga yi tana kiran sunan ma'aikatan gidan, sai dai kowa ya haɗu sai ta ce, wane ne ya shiga mana ɗaki yanzu yanzu fitata? Na manta ban rufe ɓangare na ba. Wani shegen ɓarawon ne? Wallahi ku fitar min da kit ɗina ko kuma dukkan ku in ɗanɗana muku azabar da ba kwa tunani. Maman Sule cikin yanayin tsorata ta ce, ni ina baya da siyasar saboda zazzaɓin da suke fama da shi, ba da masaniyar wanda ya haura. Direba ya ce, Hajiya, ni dai kin san tare muke da ke. Gateman ya ce, to dai bayan fitar ki Hajiya, ya ce ta dawo kuma tana fita kenan kika shigo. Wargaza gashin kanta dai da hannu ɗaya tana shirin sakin kuka tana, no no Hadiya, na roƙe ki karki min haka. Da gudu ta koma ɗaki, wayar ta ta ji tana ringin, da sauri ta ɗaga. Darta ne. Hajiya, an baki sauri ba komai na iya faruwa da shi fa, saboda a yanayi na emergency yake. Cikin kuka ta ce, ga nan likita, ga nan. Da gudu ta kuma sakowa kuma ya bata maida ba bayan ta ɗauki ATM card ɗin Alhaji Ilyas ɗin wanda su Zainab suka zabgewa kuɗin ciki. Ta fice tana kwala kiran direba ya sauri ya zo ya maida ta asibiti. Da kallo duk suka bi bayan motar su kafin kowa ya taɓe baki ya koma aikin shi. Duk kuɗin da ya saura ta yi amfani da shi ta biya kuɗin jinyar shi, aka shiga da shi ɗaki tiyata. A nan ta zauna kawai sai ta sa kuka. Me yake faruwa da su ne? Ko sunan Allah ta kasa kira bare ya kawo mata sassauci akan abin da yake faruwa. Sai da ta sha kukanta ta koshi kafin ta miƙe ta fice wurin sai da motoci. Ta je ta samo wani suka tafi gidan. Lokacin Hadiya ta dawo. Cinikin motocin gidan gabaki ɗaya aka yi, ta sayar har da ta Hadiya da aka sa mata kuɗaɗe a akawun. Aka fice aka bar ƙwaya ɗaya tal. Ta yi dumomin su kafin ta haura da sauri ta zari wayar wuta ta shiga ɗakin Hadiyar. Fitowarta daga wanka kenan ta ji an rufe ta da mugun duka wanda ba a taɓa mata ba. Ihu ta fara da neman taimako, sai dai ba uban da ya leko. Sai da mama ta mata dukan mutuwa da bata taɓa yi wa kowa ba, ciki kuwa har da Bilkisu. Tana kuka ta ce, Hadiya, ba ni gwalagwale na ko kuɗin da kika sayar. Na rantse da Allah ko in yanka ki a gidan nan ko in kashe ki da duka. Ba ni na ce miki, ta ƙara shi da daka mata tsawa. Da kyar Hadiya ta ce, wallahi ban ɗauki gwal ba, ba abin da na sayar, wayyo jikina, wayyo fatata, za ki kashe ni mama, za ki kashe ni. Ko sauraron ta bata ba, ta ci gaba da jibarta tana ihu, ita ma Hadiya na ihu. Zafi biyu ne ya haɗe wa mama, ji take za ta iya haukacewa yanzu yanzu idan ba a ce mata duk abin nan da ake yi ba mafarki ne.
To masu sauraro, anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.